Shege barau.
Kwarto!
Dama na shi ko?
Na yin kwarto ko?
Barau, you barau.
Kwarto!
You barau.
Kwarto!
Barau.
Kwarto!
Barau.
Kai kwarto ne ko?
Ke barau.
Rike min nan.
Shegiya.
You kwarto ko?
You na barau.
Me ahu?
Bring my money.
Me barahu?
Ke ne barau.
Me barahu?
Me munu kuto.
Hujjar aure in kan aure shine kwarto.
Are ci na share.
Wannan I have Yes.
De ubaka. shi mata kanu. Kariya ka wallahi.
Kai ka zo neman matata.
Kudi na ne na.
You, the when you see my wife, he just face and chest back and front go.
Ke mata ka ko?
A'a, Eh.
to bari ga maka. Wallahi. De mata kada ka shije mu fa.
An ci Kai dan banza.
Kada ka shije mu fa. Kada ka shije mu fa.
Kwarto jama'a.
Kada ka shije mu fa.
Kwarto.
Barau.
Wa kai ne kai Eh.
Ke barau.
Ke bari ke da Allah ɗaya.
Bring my money.
Sai ni ne na
Sai ka ba kuɗi
Mai gida, wannan ka zai faɗi, gyara.
Eh, kuma kin tuna min fa.
Bring my money.
A'a. Kin san abin da ya faru?
A'a.
Bulo na sata ikama ni. Sai na bashi 200. Kina ji ko? Ni ma sai na ga an kama masa balas. Sai na karɓi 600 na ce na
Ina 400 ne, sai ka ba 400.
Ai ni da ba.
Mai gida, me?
Eh, bulo nake sata sai kama.
Sata, mai gida.
Eh.
Ai mai gida, tun da na ji kana maganar reza.
Dan in ciyar da ke ne.
Tun da na ji kana maganar reza, na san cewa wallahi ba aiki alheri kake shuka ba.
Dan in ciyar da ke ne. Dan in
Dan ka ce da ni kake sata, mai gida.
Eh.
To ni wallahi ba zan zauna da ɓarawo ba.
Dan in ciyar da ke ne.
Ni dai na tafi gidan mu, dama na gaji. Ni kaga ba zan zauna da ɓarawo ba.
Wala mu ne ka tafi gida.
A ke dan Allah ki dawo. Dan Allah ki dawo.
Ba ni kuɗi na ba.
Dan Allah mata.
Ko sai ka yi kuka mutu wallahi.
Ai wallahi sai da mutum ya kai ga ɗakin kai. Ai wallahi tallahi you go enter my room. You go enter my room. Come and collect your money. Ka come in. Kai ma asarar tsinan ne. Dama ku ba aure kuke ba, ni ma kai ba ka kashe dawa.
Eh, shine.
To me gani nan, me gani nan? Kan banza ce kamar goyon masara. Da na gani, ke me?
An kai karar ka ne police station.
Na.
Akan maganar yata da kai da.
Ha? To na yaudare ta ko ta yaudare ni? Ni da ce min ba ta da saurayi kuma sai da lokaci. Suka zo nan da kara suka rarraɗa mun. Ha?
Kaga mu je can ka musu bayani.
Ina wallahi ranka yadda ka bari. Qur'ani zan maka rashin mutunci.
Yana nuna ka.
Ba ni da mutunci da mutunci ka ga mun. Ka ga mun. Wani burau.
Kaga zo mu je.
Wayo Allah ne.
Gyara mu je, mu je, mu je.
Wai dan Allah ranka daɗe, bindiga kusa da rai ne, da Allah ka bari.
Mu je, mu je, mu
Na Allah ya
Je kawai.
Nan da nan ka je ka nemo, ga gyara ya zo ya cunkushe mun saboda Allah. Wa alaikum salam, barka da ina gajiya, lafiya lau. Ko ina da wuta, a ce nan waje na ba wuta, ga gyara na mutane.
A ina ne matsalar take? Ai dan wannan ai duk yaro na ne.
Kai din?
Bare Da wannan jone jone da me duk ni na koya mar.
A'a. To mala, ai kenan ta faɗi gidan sauƙi.
Wallahi.
Matsalar kaga wajen nan, daga nan matsalar nan ta Eh, yawa.
Ne, bari mu gani. Shago.
Eh.
Kai mun tebur can. To. Kai mun banki.
To. Yawa. Eh. A'a, kai. A'a. Ka ce kai din ba sai da fulaya da sukundire ba ake gyara ba.
Duba mun wayan nan. Ta zo?
Malam, Malam, wutar gaba ɗaya ta ɗauke, zo ga na wajen nan hayaki.
Na'am. Ina?
Ka haɗa mun hayaki. Ka ce duba a gani, zo ka ga. Zo ka ga. Duba yadda hayaki ya tashi. A ina?
A nan ne.
Wallahi tallahi baka isa ba.
Wallahi.
Wallahi tallahi baka isa ka ɗauke mun wutar nan wajen nan. Kai ka ce ka iya gyara? Tun da ɗan da kuɗi ke zuwa yi min gyara ya taɓa kona mun waya.
Ka biya ni.
Baka isa ba.
Ka yaga min riga.
Wallahi baka isa ba.
To.
Baka isa ba.
To wallahi kakka yaga min riga.
Haka ake, baka iya gyaran komai ba? Ka isa ba.
To.
Ai ni tana na ga baka riƙe fulaya ba, na san jabin nefa ne kai.
Wallahi.
Wallahi ba taimako ba ne. Cewa kai ai ka iya. Yalla bai, saboda Allah, daga gyaran wuta shikenan sai ya haɗa mun gobara ga baki ɗaya, a ce layin ba wuta.
Kuma daga taimako ko?
Kuma da gyaran wuta.
Taimako ne ai.
Gobara wuta
Daga gyaran wuta sai ka ci mar kwana ko ka shaƙe mar wuya sai ka kashe shi sai ka
Ai gwara kan.
Ran kai daɗe, kaga masu firij ɗin nan a yau ɗin nan za su karɓa, ya ɗauke wutar.
Kai.
Bari in gaya ma, ka tabbatar ka gyara masa wutarsa.
Yawwa.
Ko kuma ka nemo mutumin da zai gyara masa wutarsa. Ka ji ko? Ko kuma ka nemo mai gyara ya gyara masa wutarsa.
Yawwa.
Idan bai gyara ma wutar ka ba, ka je ka samu wutar.
Eh. Shikenan.
Idan ba ka sai
Hukuma ta sa baki.
An gama ran.
Yawwa.
Rabu da shi ya je nemo wanda zai gyara.
To, je ka. Eh. Je ka aka ce.
Ba ka da magana ba ni da magana.
Ta.
Yawwa.
Ta.
Da ni da kai yanzu da a ƙarƙashin hukuma muke.
Ta. Ta.
Kuma kana da magana.
Ka je ne ka kawo waya, ka faɗa min wayarin tun daga can abin da ya kawo nan gabaki ɗaya wuta ta samu a shagon nan. Yawwa, na faɗa ma. Ba ga wani taimako ne wannan?
Kai wani wai kai Ibro ka hakura mana da irin wannan taimako.
Ka fa zo tun da safe malam.
Ko babana.
Allah gabata malam. To abin da ya sa na ga ya kamata in yi taron nan da ku yau. Ya zama dole sai an yi haka.
Allah ya taimake ka.
Saboda abin da yake samun Ibro ɗin nan fa ya isa a duba shi.
Ba ƙaramin abu ba ne.
Abu ya zama hau. Kullun ƙara ta yanzu daban, ta dare daban, ta jiya daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Kaga ko ya kamata a bincika a ga me yake damu.
To ran kai dai ai ni ba ma wannan na yi dame ni ba. Bawan Allah nan taimako fa yake zuwa ya amma sai abu ya zama wasifa ya zama jafa'i.
Inna lillahi.
Eh, amma
Kaga wannan abun dubawa ne.
ka gani ne wannan mutum ne ya taimako ai natsuwa yake ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
To ka gani?
Haka ne dan dolo.
Ibro ya je daga mu da wani mai waya, wannan yaro dan gidan Lado mai rini. Makocin ka kai daɗe mai unguwa kosashe.
To na gane.
Ha, daga karɓar wayan yaron nan waya bai ba sabi ya tsagula mashi kawai waya sai ta ɗauki.
Sace sabis ɗin aka yi.
Maka laliba maka laliba ƙarshe wayan nan ne gaba ɗaya ta shiga bisimai.
Menene Mismel?
To ni na zama na abu bisimai. Kawai waya a ƙarshe sai da faɗa maka rabu. Ba haka ba ne.
Sace sabis ɗin aka yi.
To ai kai kwana biyu ma kenan kake faɗa. Ni ɗazu ɗazun nan dan yanzu mai gari daga can nake. Ina wannan wanda yake shagon nan wanda mai ɗuma-ɗuman firjin nan.
To na kiyaye shi.
Wanda yake sai da fiye wuta manya-manya. Wallahi Ibro ya je wai zai taimaka masa, zai haɗa masa wuta, zai gyara masa. Kawai shago sai ya kama coci, hayaki gaba ɗaya shagon nan.
Ya?
Suna ta rigima da kyan sasanta su. In gaya maka.
Ya kama da wuta.
Yanzu dai mun yi alkawari da shi gobe gobe zai gyara masa wutar.
Ibran ki kama da wuta ko shagon.
Ba Ibro ba coci. Coci wuta da wuta ta haɗu.
Eh, aka yi transformer.
Eh, shi ne.
Ya ka ne. Kai ba ki ta dama sana'a ku ba ɗaya ba ne ko?
Kida Allah.
Eh, shi ya daji daban kai ɗan kasuwa.
Da a dan dolo.
Ya ka ne.
To ka bari zan ganka dolo.
Ya?
Ba sai ka gani ba.
Za mu yi magana da kai.
Ya?
Kai.
Kuma ka gani gaba nake ji ala gafata malam.
Shi ne gaban ce tafi damuna ni.
Yawwa, kaga mu da iyalinmu mutane da iyalinsu ko? Kada a zuwa ringa haihuwa a garin nan Ibro daga barka ya taɓa yaron mutum ilalace. Ka san Qur'ani wallahi ba ni da tausayi.
A'a, ai za a ɗau mataki a kawo ƙarshe.
Ranka ya ɗe, addu'a ita ce gaba ai saboda shari'a ta ce addu'a mukhul ibada.
To abin da za a yi ana gaba ta malam.
Allah ya taimaki mai gari.
Wannan abu da za mu ɗauka mu tattara mu miƙa ma. A tara mutane a yi addu'a. In ma ya kama har a shafa a yi da a yi.
Addu'a ita ce farkon ibada.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka zan je in samu Ibro in tambaye shi. Ko da a baya an yi wata tufka.
Don a san irin roƙon ma da za a yi masa Allah ya yafe ma ba.
Yawwa.
Yawwa.
In ko mutanen da isa ba wasu na nan ita ya tuba.
Ya tuwa.
Amma abu daga taimako abu ya zama kamar hannun biri.
Ni ranka daɗe ba wannan ce damuna ba kuma ni gaba nake ji.
Da ka taɓa abu sai ya zama hau.
Kaga ni mutane iyalin mu dai mata suna ta hayayyafa. Kada a zo Ibro daga barka ya taɓa ma ɗa ilalace.
Gaskiya ne.
Ai za a kawo ƙarshen mutum.
Za a in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen wannan.
Dan ka san ba yadda zan ba wallahi.
Wannan shine.
Hannuna tamkar hannun biri ne, in na je taimako sai yayi sakamako na